Amincin Allah ya ƙara tabbata a gare ku ‘yan uwa, tare da fatan alkhairi a gare ku. Muna godiya da kasancewarku da mu a cikin wannan tasha tamu ta Zumuncin Mu TV. Allah ya kuma ban mu, Allah ya bar zumunci, Allah ya sada mu da alherinsa, amin. A yau insha Allah wannan tasha mai albarka za ta kawo muku yadda asiri ya ci gaba da tonuwa, yake ci gaba da tonuwa a cikin ƙungiyar Izala. Inda za ku ji yacce aka fasa wani ƙwai mai wari a cikin ƙungiyar Izala. Insha Allah da a cikin shirin nan da ake gabatarwa mai taken asalin zuwan Wahabiyanci Salafiyya Izala Najeriya, wanda wa'annan zaratan malaman, matasan malaman nan, wato Sayyidi Muhammad Auwal Zaki Jos da Sayyidi Ibrahim Salisu Muhammad Kano suke gabatarwa. Kafin nan a yi ƙoƙari a danna mana alamar subscribe da ƙararrawar sanarwa, sannan a yi ƙoƙari a danna mana like, sannan kuma a yi sharing, a yi mana share, a yaɗa wannan karatu zuwa irin su Facebook, Twitter, Instagram da dai da WhatsApp da dai sauran social media gaba ɗaya. A yi sauraro da kallo lafiya.
Yadda izalan Najeriya kaure da rigima. Ba mu sani ba ko sun sulhunta ko ba sulhunta ba, malam dai shi zai ba mu update a yau insha Allah. To ga malam nan, zan masa sallama ya gaisa da masu kallo, kuma malam ya ɗora mana tafiya insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, akramakallah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sai dai Malam Ibrahim.
Wane mutum, akramakallah Sheikh Malam Awwal.
Na ma barka da warhaka da kai da masu saurare baki ɗaya. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammad al-Fatih al-Khatim wa ala alihi wa ashabi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. Wa radiyallahu an sayyidi ashabi Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam wa an qutb al-maktum barzakh al-maktum سيد الأولياء الله الشيخ أحمد تجاني وعن خليفته خليفة الله على زهر الله أبو إسحاق إنياس ورضي الله عن شيخي ومربي ومشربي الكاكين فايدة دكتور محمد الحارث الجسوي القائل إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى القائل فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره القائل من رأى منكم منكرا فليغيره بيده فلم يستطيع فبقلبه، فلم يستطيع في قلبه ولم يستطيع في لسانه فلم يستطيع في قلبه ذلك. من رأى منكم منكرا فليغيره بيده فلم يستطع في قلبه فبلسانه فلم يستطع في قلبه ذلك أضعف الإيمان. Amma بعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kamar da Sheikh Malam Ibrahim ya gabatar cewa yau za mu tashi a faruwan wahabiyanci a duniya, halka ta 10 daidai, wanda muna Najeriya za mu tarkata insha Allah, za mu bar Najeriya yau insha Allah tabaraka ta'ala, amma za mu yi tankaɗe da rairaya, sannan kuma za mu jefa ƙalubale har yanzu. Idan ba haka ba ne, to a fito a tabbatar mana. Malam Ibrahim, mun ji Izala 1 ta ɓarke a Najeriya, Izala 2 ta zo suka yi rikici da Izala 1, suka kafirta juna, wanda ba sa auren 'ya'yansu a tare. Izala 3 ita ma ta zo ta ɓarke, wanda ta haɗo su da Albanin Zaria, wanda ya shahara a kaucin harce da kuma a siyasa da kuma sari kanoke. Shi ma ɗan sari kanoke ne saboda ba shi da kunya. Abun mamaki, abun mamaki, Malam Ibrahim, duka aka gama wannan abubuwa, a Izala 1 da Izala 2 ba sa shiri, Izala Salafiya kenan, Izala 3 suka zo su ma ba sa shiri da junansu. Sannan aka yi Izala 4, da aka yi Izala 4 ita ce Boko Haram, ita ma ba ta shiri da 'yan uwansu gaba ɗaya, wanda ya kai ga su suka kashe Jafarun Kano, da har Albanin ma da ya matsa masu su suka kashe shi. Saboda in ban manta ba, na manta da na turo ma kaset ɗin da Albani yake cewa dukkan 'yan Izala, ina da shi bidiyo. Ya kamata yanzu idan na yi magana Izala da ce cansa sun yadda kawai.
Saboda duk abin da nake faɗa ina kawo reference aka makalla.
Ai akramakallah, ban katse ka ba.
Na'am.
Wato akramakallah, yana daga cikin abin da yake sa ni nake nishaɗi, nake son program ɗin nan naka wallahi akramakallah.
Na'am Maulana.
Reference. Reference. Bayan ka faɗa za ka kawo shi a rubuce.
Gaskiya ne.
Za ka kawo shi a karance, a karanta, sannan za a kawo ko bidiyo na malami ya faɗa mu ji. Kaga ba musawa ke.
Gaskiya.
Ba musawa.
Gaskiya.
Ina jin daɗin wannan sosai.
Maulana, ai abin haka yake ne. A har abada insha Allah bara mu taɓa mai izala sharri ba, kuma ba ta kai da za mu ta kazafi ba. Dan ni na yi wa yau na yi karatu izala bata balaga ba wallahi.
Akramakallah.
Billahi allazi la ilaha illa huwa, izala tun kafin ta balaga na zo duniya kuma na yi karatu, nake karatu kuma ina kai har yanzu. Alhamdulillah.
Alhamdulillah. Ala ƙaro fahimta akramakallah.
Bijayi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam maulana. A izala ta ɓarke tsakaninta da Boko Haram da Salafiya, wanda Muhammad Yusuf almajirin Malam Jafar ne, kuma almajirin Albani ne, kuma almajirin Bin Uthman ne, Sheikh Bin Usman, da almajirin su ne.
Bin Usman dai da na sani.
Bin Usman, Sheikh Bin Usman da ka sani, naku na Kano.
Na'am.
To dukkansu almajiransu ne, wanda ta kai su wata rana ina magana, na je wani guri a Abuja, na yi karatu, na faɗi cewa izala Boko Haram ne, na ba da reference. Bayan na tashi wani ɗan izala ya zo ya same ni, sai ke ce mun ai a su Malam Jafar da su Albani sun yi rigima da Muhammad Yusuf sai mai garo shi. Na ce eh, na sani, na san wannan rikicin. Ya ce to me yasa na ce Boko Haram? Saboda na ce ai na ce masa ni na san ƙasar da Jafar ya ce masa lokacin fitar da wannan aƙidan bai yi ba tukunna a tsaya. Na danna masa odiyon ya ji, sai ya yi shiru bai ƙara cewa komai ba. To alhamdulillah, na sani sun yi zama, sun zazzauna, sun zazzauna. Akwai abini bashi, abini wannan bashi daman da na sani da na turo maka, baya cikin wannan wayan, yana cikin wanda nake program a ciki ne.
Na'am. Akramakallah. Na'am akramakallah.
Inda yan Boko Haram ɗin suke kiran Gero Argungu, Gero Argungu dai, Malam Gero Argungu da ka sani, suna kiran a waya su ce masa ga abin da za mu yi.
Na san
Gero ya ce to su dai suna kan bincike akan abin dai, ba su tabbatar da abin ba, wai su yaran su na boko na izalan su ne suke wannan ta'addancin ko kuma akwai wani abu a ɓoye a ciki. Wannan ina da bidiyon da Gero Argungu yake tafsiri aka masa wannan tambaya akan ayi addu'a Allah ya kawar da Boko Haram, ya ce a'a, a dai bi a hankali tukunna, suna kan bincike akan ta. Sun ma kira shi a waya 'yan Boko Haram ɗin. Ka taba ji sun kira wani shehin ɗariƙa?
Ai na.
Ka taba ji sun yi zama da wani shehin ɗariƙa?
To amma akramakallah
Na'am.
Ya ce abu a hankali, kamar suna bincike a kanta, kamar yaya?
Suna bincike akan Boko Haram ɗin tukunna, kar a shiga da yawa, a ba a hankali. To wannan ai ma wannan ya ɗan yi wani shigan shantin dangare ne, amma kuma Albani Zaria ai ya faɗa ya ce dukkan 'yan izala, dukkan almajiran 'yan malaman 'yan izala, dukkan almajiransu sun shiga cikin Boko Haram.
Duk ƴan malaman izala na Najeriya almajiransu sun shiga Boko Haram.
Eh, sun shiga Boko Haram, su dinga da hijabi.
Na'am akramakallah.
Saboda haka dukkan sun shiga izala, sai leno da dukkan su suna izala, dukkan su gaba ɗaya, amma ban da shi, in ji shi. Ya ce shine kadai baya Boko Haram, shine kadai almajiransa ba su yi Boko Haram ba, saboda dukkan wata aƙida sabuwa da ta zo yana feɗewa almajiransa gaba ɗaya daga biri har wutsiya su gane.
Na
To
To amma akramakallah,
kaga wannan tabbacin cewa duk abin da ake sun sani.
Wato akramakallah, Albani na Zaria na zata lokacin da ita Boko Haram ta shigo yana kamar yana daga cikin mutanen da aka ɗan fara ma tuhuma da su ne Boko Haram ɗin, ko.
Na'am. Eh.
An taɓa kama shi ne? Kamar ina hasashen an taɓa kama shi, amma na manta ne. Ko an taɓa kama shi ne ko ya?
Na.
Don akwai wani kaset nasa da na taɓa ji yana cewa duk ɗan Boko Haram ɗin da ya shigo makaranta su danne shi su yanka shi.
Na. Haka ne.
Na manta.
Ai dukkan su 'yan Boko Haram ɗin ne. Ai na faɗa maka baya, ka manta ne. Duk Izala Boko Haram ne. Duk wannan Izala ɗan Boko Haram ne. Ko ya yadda watan shi Boko Haram ɗin ana yin sa theoretically, ana yin practically. Su masu yin theoretically su ne waɗanda ba su ɗauki bindiga ba. Amma masu practically shine suka ɗauki bindiga.
Na. Wato sai an riƙa ake ɗaukar bindiga.
Amma Ibn Taymiyyah dukkan su 'yan Boko Haram ne. Ai canza suna take yi. Shi dan Abdul Wahab mutum kawai kashe.
Gaskiya ne.
Boko Haram me suke ba kashe mutane suke ba?
Sosai ma.
Izala ai sun kashe musulmai. Ka manta Izala ta karɓi Siriya ta dinga kashe musulmai. Izala ta karɓi Tumbuktu nan Mali. Ina ce ƙirjin ɗan ɗariƙa za a zo a samu a fasa kirjinsa saboda yana zikiri. A samu kabarin ɗan tufaye a kaburburan shehunan Tumbuktu nan duk ana tattaune su.
Hasbunallah.
Kwanan nan Murtala Bello, Murtala wane ne? Murtala, Malam Murtala Sokoton nan ba ya ce da su fasa hubbarin Shehu Usmanu ba? Ya ce suna nan suna kan shiri. Ina da ƙasar.
Ƙwarai. Na ji nima, na ji nima.
Ni na da shi ma. Saboda haka babu duk abin da Izala ya gaya maka akan Boko Haram ƙarya yake yi, ta canza zani ne. Su wayannan wayanda suke ɓuya suna cin kuɗi ba sai sun ɗauki bindiga ba, ai sun ce suna da yaran da za su tura su kashe mutum in ya matsa musu. Saboda haka in ka matsa wa Izala za a kashe ka. In ka matsa wa Boko Haram za a kai maka hari.
To fa.
Saboda haka wannan shine Izala, wannan kuma ita ce Izala 4.
Na.
To alhamdulillahi, abun burgewa Malam Ibrahim.
Na'am akramakallah.
Dan Najeriya, kai ba Najeriya ba, tun da kan Muhammad ibn Abdul Wahhabi zuwa malamin Izala na yau a Najeriya kowace ƙasa. Babu wanda ya gama da ubansa lafiya, wallahi tallahi babu.
To ka ji wata tsini, astaghfirullah, ka ji in ce ka ga wata taɓara kuma.
Abun babaki daga wa'anda iyayensu ba san su ba, zan yi tambaya, ina so a bani amsa.
Na'am akramakallah.
Akwai mai salula, ka san mai salula? Idris mai salula, Dutsen Tanshi. Ana tunanin waye ubansa, dutse mai sunan babansa, sunan shi da sunan dutse ne.
A ban ji ba akramakallah.
Yusuf Sambo Rigachikun har yau ba a san waye ubansa ba.
A
Su Abubakar Giro, dukka wa'annan mutanen da suke magana daga sunan Gero, ai sunan gari ne. Ina iyayensu?
Ko suna ɓoye su ne don ka a san su dai.
Cikin biyu dai akwai ɗaya. Ko suna kunyan su fitar da iyayensu saboda ba mutanen kirki ba ne, ko kuma akwai lauje a cikin naɗi, ba ce komai ba akan wannan. Amma kuma waƙi in ya zo, amma dai tambaya, muna tambaya a gaya mana su waye iyayensu, su wane ne iyayensu. Bayan su akwai wanda an san iyayensu amma iyayen nasu ba mutanen kirki ba ne. Kamar su Abdulrazak Yahaya Haifan, mu 'yan Jos ne, mun sani, mun san irin tabaran da mahaifinsa ya yi a Haifan ɗin da sauransu. Saboda haka mafi yawan malaman Izala akar makalla a cikin kashi 100 99.9, a cikin kashi 100 99.9 iyayensu ba mutanen kirki ba ne, billahi allazi la ilaha illa huwa. Ɗigo ɗaya, ɗigo ɗaya tal su ne iyayensu mutanen kirki ne malaman, amma kuma sun yi uwa ka ubanka da iyayen.
Akramakallahu.
Baya wannan ya faɗa a wannan ɗan Sokoton nan, mai sunansa, mai char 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 ɗin nan?
Ƙwarai, ƙwarai, akramakallah, ƙwarai.
Malam Bello Yabo.
Ai ka sa mana tabbas kaset ɗin Malam Bello Yabo da yake faɗar haka.
Bidiyon ya ce Sun uwa ubanka da iyayensu.
Ƙwarai, ƙwarai, ƙwarai.
Kaga duk kullu subatin la lillahi wa akhiruhu inna lillahi. Duk abotan da aka yi ba dan Allah ba, ƙarshe sa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Gaskiya ne.
Kuma kullu shay'in la lillahi wa akhiruhu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To a taƙaice dai wannan duk malaman izalar Najeriya gaba ɗaya tun daga kan Samal Idris. Su tun daga kan Sama'ila Idris wanda ya kawo ya ƙirƙiri ƙungiyar Izala aka mata suna da izinin wanda ya kawo habiyanci Najeriya shine Malam Abubakar Gumi. Dukkansu wasu iyayensu mutanen kirki ne, amma kuma sun yi uwa ka ubanka da su. Wasu kuma 'yan tasha ne. Iyayen ba mutanen kirki ba ne, iyayen ma ba mutanen kirki ba ne, haka suka tafi suka rayu.
Akramakallah. Su ba su da wani uzuri ne da yasa suka na kamar ina ganin duhu na yi duhu ne. Yawa, su ba su da wani uzuri da yasa suke haka da iyayen nasu misali, ko suna da wani kamar wata hujja ko da ta sa suke ganin su yanzu misali
Yanzu muna jira su gaya mana. Muna jira su faɗa.
Yanzu misali
Su muke jira su faɗa.
Na'am.
Su muke jira su zo su faɗa su ce a'a, iyayensu mutanen kirki ne, amma ga abin da yasa suka ɓoye sunansu. Suka sa sunan gari, sunan sarkin gari, sunan dutse da sunan a haka dai da sunan garuruwa. Ka sa akwai masu sunan gari da yawa.
Shi wannan Dr. Idris, Dr. Malam Idris yake ne ko Dr. Idris Dutsen Tanshi ko?
Dutsen Tanshi, eh.
Na. To ai akramakallah.
Na'am.
Na zata kawai dai ko suna ne wanda aka fi saninsa da shi a kotun yarinta, ko suna ne na irin makaranta school haka, shi sa kawai yayi hakan.
Shine ai Malam Ibrahim ma muka yi tambaya muka ce a fito a gaya mana su waye iyayensu.
Neman sani ba, gaskiya ne akramakallah.
Su fito su gaya mana, su gaya wa duniya su waye iyayensu. Idan suka kawo iyayen muka tabbatar eh iyayensu ne, sai mu caje iyayen mutanen kirki ne, dan ba za ka kawo mana abu haka ba mu caje ka ba, ƙarya ne. Sai mu caje su mu gani iyayen mutanen kirki ne. In mutanen kirki ne to alhamdulillah sun gama da iyayen lafiya, saboda na ce billahi allazi la ilaha illa ba sa gama da iyayensu lafiya.
Akramakallah.
Wannan ba zan yi kafara ba abadan da'iman, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Malam Bello Yabo ya faɗa, akramakallah, abin da Malam Bello Yabo ya faɗa ai ni ina ga kaman ba zai wa mutanensa ƙarya ba ko?
Haka ne wannan.
Kuma akramakallah, a waƙi'i ma dai, a waƙi'i gaskiya hakan za ta iya faruwa.
Akar makalla mu mun san wanda suka kama mu a Jos. Akwai malami, ban kira sunansa ba, babban shugaban majalisar malamai ne na garin, na ƙasa gaba ɗaya.
Na'am.
Ubansa Batijjani ne.
To.
Yana zuwa wazifa a gidan babban shehun ɗariƙar Tijjaniya da ya rasu kwanakin baya, Shehu Abubakar Fulatani. Da zikirin Juma'a, gidan Juma'a yana zuwa zikirin Juma'a. Aka kama shi a kulle shi a ɗaki, aka sa ‘yan agaji suna gadin shi har ya mutu. Wanda mun sani. Wannan da Allah uban ya mutu da fushinsa ko bai mutu da shi ba?
Gaskiya dai ya mutu da fushi kenan.
Wannan ɓangaren kenan. Saboda haka ba wai sai mun tattauna musu asiri ba, amma dai abin da muke so shine ba sa gamawa da iyayensu lafiya, sa'an nan kuma duniyan ba a barin ta lafiya. Wannan shine. Za mu koma da Jadu.
To, akramakallah, before kafin a ɗora, akwai abu biyu da nake so. Na farko zuwa ga masu wanda suke sauraron mu, da Allah a jama'a su sani wannan abu da ake yi, wannan karatu da malam yake yi, muna yin sa ne kawai don wayar da kai da fahimta. Kuma ko waƙiyin abin da malam yake faɗa yanzu wani abu ne wanda ya sha'a wa za a, abu ne wanda ya yaɗu, kowa ma ya riga ya sani. Sannan ga hujja a fili wanda Malam Bello Yabo an buga a karatunmu da ya wuce. Malam Bello Yabo halka ta 8 ne. Malam Bello Yabo an sa mana kaset ɗinsa inda yake faɗar irin wannan. Saboda haka wannan hujja ce daga gida, ba zai zamanto a ce wai ko zagi ba ne ba.
Yauwa, ba zai zamo zagi ba. Kawai abu ne wanda yake haƙiƙa a fili. To amma saboda haka da Allah masu yi mana zage-zage a comment nan, da Allah su daina. Ba ma son zagi, ko walau kai ɗan ɗariƙa ne ko kai ɗan izala ne, kana ɗan ɗariƙa ka zagi ƴan izala, ko dan ƴan izala, ko kana ɗan izala ka zagi ƴan ɗariƙa, da Allah a bari. Yauwa, kawai ka tsaya ka saurara abin da ka ji zaka ga yadda da shi gaskiya ne shikenan, abin da kake ganin kai a wajenka ba gaskiya ba ne ba ka ƙyale kawai. Haka fahimta ce. A akramakallahu, sannan abu na biyu kuma shine
Na Malam Ibrahim, kar in manta kafin ka ci gaba.
Na'am.
Zagin nasu ba komai. La tata'allaman idza ra'aita izayatil khalqi liza khuliqta.
Akramakallahu.
Sheikh al-Islam ya faɗa su ma
aiki minhum alla tarkana ilaihim bal lil ilahi farkana.
Fargada.
Na'am.
Saboda haka wannan ba wani abu ne. Su ma aikin da aka sa su kenan.
Akramakallahu.
Dan zagin aikin su ne. Allah ya rufa asiri. Na'am.
Na'am, da Allah masu sauraro, da Allah muna son da Allah a dinga taimaka ana yin sharing ɗin wannan program don ya zamanto cewa wanda bai isa musu bai isa musu. Na so in faɗa tun da farko, na sha'afa ne. Da Allah a dinga yi mana sharing. Akramakallah.
Na'am Maulana.
Abin da muke so abu. Wannan abu ne wanda yake sananne na cewa wato malami ko ɗan izala yakan iya yin wannan tumbatsar da cewa zai yi rigima da iyayensa akan yana ganin cewa ya yi rigima da su, ya daina gaishe da su kamar a tsugune da sauransu. Haka kuma idan masu zafi ne ya zamanto da an yi baran-baran ɗin. To amma akramakallah.
Na'am.
Wai su ba su da wani uzuri da suke riƙa wanda yake zama, ko da uzurin ba uzuri ba ne, wanda yake zama wasila da su suna ganin cewa su ba iyayen suka saba, wato Allah suka bauta da saba wa iyayen. So da ana cewa sunna, ko ana cewa sunna sunna Izalatul biɗa wa iqamatus sunna, kuma a ce wanda yake da'awar cewa sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam yake bi ya zamanto cewa yayi irin wannan, a ce iyaye kuma an rabu da su ba lafiya ba, ko ana rigima da iyaye da waye. To ina ga kaman ba zai zamanto abu mai karɓuwa a hankali ba. To ba su da wani hujja ne ko wani dalili da suke bugawa? Kuma idan da akwai dalilin da suke bugawa, to a garma kalla za a iya mana bayanin rashin wato ingancin wannan hujja tasu ko uzuri nasu?
Na'am, wato abin da suke faɗa, Malam Ibrahim, shine cewa iyayen nasu ba musulmai ba ne.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Iyayen nasu ba musulmai ba ne.
To iyayen su kafirai ne kenan?
Da wanda ba musulmai ba komai.
Eh?
Iyayen su ba musulmai ba ne, kafirai ne. Saboda haka dan sun yi ba, Malam Ibrahim, mu fa a garin Jos har nono an saya an kai wa iyaye cewa tunda ba za ku yi izala ba, to lokacin da aka ɗaura aure na da aurenka, auren baban maman da baban kenan, an yi salatul fati, kuma ba a musulunci aka ɗaura ba. Saboda haka suna canza suna, sun canza sunaye a garin Jos, sun canza suna, sannan sun canza, sun sayi nono sun kai wa iyayen cewa ga nono da suga na shayar da ni da kika yi a lokacin ina yaro. Izala ta yi wannan. Malam Ibrahim, akwai wani
Nono da siga.
Eh, ai baka sani Malam Ibrahim.
Kai.
Wannan shi izala. Akwai wani gari a Kano, Kabo.
Na'am.
Kabo local government.
Ina jin Kabo local government, ina ji, ban taɓa zuwa ba.
Wani masallaci a garin, a cikin garin.
Na'am.
Sunan masallacin a wannan layin a unguwar masallacin 'yan shinkafa. Watan farkon zuwan izala a lokacin.
Na'am.
A wannan Kabo ɗin nan za a shiga cikin gida, wanda ya karɓi izalan shine jigon izala. Har yau idan ka je yau ka tashi an jima in mun tashi ka tashi ka je Kabo local government. Ka je ka ce a nuna maka masallacin 'yan shinkafa. Wallahi za a kai ka. A dafa shinkafa, in kuka ci kuka gama cin shinkafa ƙarfe 1 sai a kira sallah sai ku yi sallah. Wasu suna zuwa dan su ci shinkafa ne. Dalilin shigan su izala kenan.
Mayunwata ne kenan.
Eh, yunwa suke ji. Mu a Jos still akwai wani local government, Barkin Ladi local government a Plateau State. Akwai masallacin da kofan gidan SS Bima A nan aka dinga raba shinkafa, a raba shinkafa gwangwani ɗaya da ₦30. Sai in ka karɓa wai sai ka shiga izala. Duk wanda yake son shiga izala zuwa bashi shinkafa gwangwani ɗaya, sai a bashi ₦30 ya shiga izala. Billahi allazi la ilaha illa huwa, an yi wannan.
Su yadda suke lakana tasu kenan.
Wa'anda suke Suka tabbatar mana da wannan magana. Alhamdulillah.
Su yadda suke lakana tasu ɗariƙar kenan.
har yanzu Yana raye. Na'am.
Yadda suke lakana tasu ɗariƙar ta izala kenan. A ba mutum wake shinkafa gwangwani ɗaya da ₦30.
Eh, ai Ya halamu na zahira na duniya. Dai za a samu duniya za su sani. Daman ai a shi Malam Ibrahim, abin da ya sa muke wannan bayanin shine wa ya halaka man halaka an bayyinata wa haya man hayya an bayyina. Faman sha'a falyumin faman sha'a falyakfur inna tadda lidh-dhalimina nara. Saboda wannan kawai shine dalili. Saboda izala ba addini ba ne. Tintini tintintini kuɗi ake bayarwa. Idan kai malami ne za a saye ka a ba kuɗi. Idan kai jahili ne za a baka shinkafa sai ka ci. Yanzu kai ɗan Kano ne, ka je Kabo ka tambaya, ka je ɗan Kabo ya kira ya ce abin da na faɗa ƙarya ne, babu masallacin 'yan shinkafa da ka izala ta cuce mutane wala. To da yawa almajiri haka suka shiga izala.
Allah ya samu
Saboda almajiri yayi bara bai samu ba, ga masallacin 'yan shinkafa, in ya je zai ci shinkafa, in da shi in yayi gama cin shinkafa a shiga ya sallah ba zai je ba, shi kan daga ya kuma je ya ɗauki Allah sai ta bugawa.
Gaskiya ne.
To wannan shine izala akar makalla. To wannan abin da na faɗa a Najeriya yanzu akwai wani yaro kwanaki da yayi fice a nan Najeriya na kunya.
Wato su kenan.
Ya fito yana ɗaukan jawahirin ma'ani yana karantawa. Ɗan Maiduguri ne. Wanda ya yi rashin kunya a nan page ɗin sosai. A wanda ya nemi muƙabala na amsa masa ya gudu. Na yi muka na kira shi muka yi magana akan yana buƙatar muƙabala, ce mashi bismil fadli. Har yau har gaban gobe yaƙi. Kuma na zo ina masa raddi, aka tura masa link ɗin, yana program, aka tura masa link ɗin ya shiga, ya ce wai shi me zai ce wannan mai zage-zage, wai ni ne mai zage-zage, ni ne mai faɗa, wai ni faɗaci ne. Tun ina da ke da faɗa, a natsi nake, a hankali nake magana, ba na zagin kowa, ba na faɗa, ina sanya ma zuciya ta ruwan sanyi. In dai ba kankara zan ɗauka in ajiye ƙirji na bakan, to ya zan mai izala dan Allah da Annabi Malam Ibrahim.
Akramakallah.
To agar makalla wannan yaron ubansa yana raye yanzu haka, ka san ba sa gaisawa da uban. A lokacin da waƙiyan ta faru sai na ce wannan ɗan ko ɗan zina ne ko kuma bai gama da ubansa lafiya ba. Tuni maza maza mutanen Maiduguri suka kira ni, aka gaya mu, aka tabbatar mun, aka je har gidan uban muka yi waya da su, ga abin da ke faruwa, ga abin da ke faruwa. Ya bar ma unguwar wanda yana kaiwa sati 2 suna unguwa ɗaya, amma yana kaiwa sati bai biya ta layin gidan uban da ya haife shi ba.
Gaba dai kawai da mahaifinsa.
Eh, baya da ubansa. Eh, to haka nan kala duk yan izala dukkansu. Mutum ɗaya ne na bincike a kansa, mutum ɗaya shine marigayi Malam Jafar. Shi mai wayau ne, idan ya tafi Daura yana zuwa ya ziyarci malaman da ya karatu a gurinsu kuma yana masu alheri. ‘Yan ɗariƙa ne, sun san abin da yake yi, shi ma ya sani, amma idan ya zo zai masu alkhairi, zai je ya masu ya sa su ya je a masa addu'a. Ka san tsohon gardi ne.
Ƙwarai, na ji labari.
Saboda haka shi ne kaɗai ban ji ya yi uwa ka ubanka da malaminsa ba, amma ban yi bincike akan mahaifinsa ba.
Na'am, Malam Jafar Kano.
Yawwa, ban zo ta kansa ba a wannan gefen. Wa shi ma abin da ya sa ban ji ya yi rashin hankali wa Shehu Ibrahim, amma bai yawa kamar na sauran ba ne, shi yasa shi ba zo ta kansa ba tukunna.
Na'am.
Dan duk wanda ya taba Shehu Ibrahim, billahi allazi la ilaha illa huwa, daga tafila za mu narka shi, ko waye kuma ko dan gidan waye.
Akramakallah.
Wannan shine Maulana. Saboda haka na jefa musu ƴaƴansu da almajiransu tambaye su, su wai me yasa ba sa gamawa da malaman su lafiya da iyayensu na Najeriya. Su tambaye su wai Muhammadu Awwalu Zaki Jos ya ce ba kwa gamawa da iyayenku lafiya, da gaske ne? Bayan na Bello ya tabbatar. To yanzu kuma ni na sake faɗa, wanda suke rayan, ku je ku tambayi iyayenku, ku ce musu an ce ba kwa gama da iyayenku lafiya, Sannan ko ba kwa shiri da malamanku, me yasa? Da gaske ne? Kuma wasu da yawa daga ciki wanda suke ba sa biyar da sunan iyayensu, me yasa suke buɗe ɓoye sunan iyayensu? A sa sunan dutse, a sa sunan gari, a sa sunan anguwa, a sa sunan sarkin gari ko mai anguwan gari, haka dai. Su sunu su ga sunan dai, ga sunan dai, amma dai in sun fito su yi magana a kai, to sai mu fito mu kowanne ina da dalili a kansa, sai mu warware shi. Albarkan manzan Allah Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka za mu tafi na jidu yanzu insha Allah tabaraka ta'ala. Za mu kuma mu ɗauki littafin Mufti na Hanabila wanda mun karanta shi a baya, wanda yake magana akan shi wannan bawahabiyan wanda yake Makka, wanda ya koma ga Allah hijira daga karni 1295.
Na'am, 1295.
A cikin littafinsa As-Suhubul Wabila ala Dara'il Hanabila, As-Suhubul Wabila ala Dara'il Hanabila, wanda ya yi maganganu akan shi Muhammad bin Abdul Wahhab. Yana cewa inna Muhammad bin Abdul Wahhab.
Akramakallah, ɗan hasko mana littafin mu.
Na'am.
A ɗan haska mana mu ga littafin.
Okay, ba littafin ba shine a hannuna ba.
Na'am. Naƙali kai.
A Shamila ne.
Okay.
Eh. Mutum ya shiga Shamila ya ji ma waqa baina Muhammad bin Abdul Wahhab wa abihi.
To.
Me ya faru tsakaninsa da mahaifinsa? Muhammad al-Habib Maqutu. Wasil Maqutu. Me ya faru tsakanin mahaishi da mahaifinsa?
Shi bin Abdul Wahhab kenan, dan Abdul Wahhab ɗin.
Shi Muhammad bin Abdul Wahhab. Ƙarƙashin abin da shi muftin Hanabila na Makka abin da ya faɗa, abin da ya kaito, da kuma abin da Suleiman bin Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab, Suleiman bin Sheikh Abdul Wahhab ya faɗa, wanda mun karanta su baya. Wannan waiwaye adan tafiya za mu yi kawai saboda a san ina za mu tashi.
Na'am, akramakallah.
Yace inna aba Muhammad bin Abdul Wahhab kana ghadiban alaihi. Baban Muhammad bin Abdul Wahhab ya kasance na fushi da ɗansa. Li'annahu lam yattahimma bil fiqh, saboda bai fahimci fiqh ba kuma bai mai da hankali akan fiqh ba. Ma'ana nan dai ana tabbatar maka cewa ba faqi ba ne, bai san fiqh ba kwata kwata. Allah, mutumin da bai san fiqh ba ya isa ijtihadi? Za mu zo mu karanta sharɗan ijtihadi. Mutum wanda munzale yake kaiwa sanin ijtihadi. To farko dai yana fushi da ubansa, na fushi da shi. Ma'ana nan abin da nake son gaya mana shine bai gama da mahaifinsa lafiya ba. Mun karanta baya akwai daga cikin malamai da yake cewa shedan ya riga babansa dukhuli da mahaifiyansa, shi yasa ya zama dan sheda, ya zama shedani.
To fa.
Saboda haka shedan al-iblis kana abu, shedan shine mahaifinsa. Mun karanta baya. Wasil.
Amma a nan akramakallah kamar an kai matuƙa wajen sukar.
Eh, ba ni na faɗa ba. Ban na faɗa ba.
Na'am, akramakallah.
Yace ma'anahu annahu laysa min al-mubarrizina bil fiqh wala bil muhaddisin bil muhaddith. Shi dan Abdul Wahhab baya daga cikin malaman fiqh, baya daga cikin malaman masana fiqh wanda suka san fiqh kwata kwata. Al-mubarrizin ya zama al-mubarriz daga cikin fuqaha baya daga ciki, saboda bai fahimci ma fiqhun ba. Bai da malamin da ya masa ijaza akan fiqh, kwanaki can baya mun faɗa. Sannan kuma haka nan wala bil, saboda sannan kuma baya daga cikin malaman hadisi. Inna ma da'awatu shazatun shaharatu, da'awarsa kawai shazi ne wanda bai shahara ba, wanda ba kwan sabon abu ne kawai, ba abu ne da za a karɓa ba.
Na'am.
Saboda wannan shine Muhammad bin Abdul Wahhab.
Wato ba ma shi da wata shaida ta shi ɗalibin fiqhu ne, ba shi da wata shaida ta cewa shi ɗalibin hadisi ne.
Babu shi, in kuma akwai a fito da shi.
To kaman dai kenan yadda ake magana akan Malam Muhammad Nasiruddin Al-Albani Da ake cewa ba shi da malami a ɓangaren hadisi, ba ɗalibin hadisi ba ne ma, ballantana ya zama malamin hadisi.
Albani.
Kenan shi ma kenan uban tafiyar haka ne kenan.
Wannan shi ma Shi ma Muhammad bin Abdul Wahhab babu malami na a zamaninsa wanda ya ba da shaidan cewa shi ɗalibinsa ne a ilimin fiqh. Babu shi. Bai da takardar shaida na fiqh. Wanda ya karanta fiqh a gurinsa mahaifinsa ne. To kuma mahaifin ya da shaidan cewa bai ba da muhimmanci akan ilimin fiqh ba. Manyan malamansa a garinsu mutum biyu ne, daga mahaifinsa sai wansa Suleiman, Sheikh Suleiman, kuma sun ce shi ba malami ba ne. Sannan malaman da ya karatu a gurinsu a Madina, da ya tafi can Saudiya da ya karatu a gurin su ma daga baya sun ɗauke shi mutumin kirki, da suka ga irin abubuwan da ke kawa sai suka kore shi. Za mu zo gurin da suka kore shi.
Na'am.
Duk sun ce a fikirarsa mummuna aƙida yake tare da shi, saboda haka zai halakar da al'umma. To a gurguje, Malam Ibrahim, na ce maka ana ɗan jira na.
Na'am.
Summa ashabahu ghalu fi mahabbatihi. Sannan almajiransa sun yi guluwi a cikin soyayyar Muhammad bin Abdul Wahhab. Fasammuhu bi Sheikh al-Islam, sai kira sunansa Sheikh al-Islam wa mujaddidu, wa mujaddid, kuma sai kira shi mujaddidi ne. Fatabbal lahum, wannan fata sun halaka. Wala
Ai har yanzu ana cewa mujaddidi.
Maftununa wal maghruruna bihi limujarrad da'awatihi, falam yatarajjamahu ahad min al-mu'akhirin al-mashhurin fi al-qurun ath-thani ashara بالتبريز في الفقه ولا في الحديث. Kaji dai magana na faɗa da zuba ko? Ashe na yi riga malam masallaci ne.
Akramakallah.
Almajiransa sun yi guluwi a soyayyarsa. Ka san suna cewa wai sufaye suna guluwi akan san shehunansu ko akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sosai ana faɗa.
Akar matsala, in kana son ka yanzu inda zaka buɗe comment zaka ga irin ashar da muke sha akan mun taɓa Muhammadu ibn Abdullah yan izala. To suna da guluwi akan malaman su tunda aka halicci su
Ai duk wanda ya yi blocking ɗin shi ne.
Kai, tun zamanin Annabi Adamu, duk sufi da aka yi zuwa yau ya mutu, ba a taɓa shan ruwan wankan wani ba, amma an sha na Ibn Taymiyyah. Ba a taɓa cin soson da aka ma wani wanka ba, an ci na Ibn Taymiyyah. Ba a saboda tsabarage kazanta Ibn Taymiyyah, ka san kwarkwata yake da shi, yana da kum na tace kai da kuma abinda mata suke tsafe kai, mai sunansa, masallan, mai sunan abinda mata suke tsafe kai?
Okay, abin nan.
Irin karfen nan, kibiya.
Kibiya.
Kibiyan yana da shi. Shi din kasan dinari nawa aka sayar? Dinari 500 aka sai da shi saboda neman albarka Ibn Taymiyyah. Aka shanye ruwan wankansa, aka cinye. Ka duba gudu riya fi manaqib Shaykh al-Islam Ahmad ibn Taymiyyah mana ka gani.
Al-Uqud Durriya.
Eh, za a ga yadda a babban almajirinsa ya tabbatar da abubuwan. Amma za mu zo kan, in muka zo kan guluwi, tunda bin basu ya yi rashin kunya, za mu zo kai. Idan muka zo za mu fita da komai da komai insha Allah tabaraka ta'ala.
Bin Bazu kuma.
Eh, mun na makawo Madinan ba, wanda suka yi zamani da Sheikh Islam radiyallahu Shehu Bara radiyallahu anhu.
Na'am, akramakallah.
Insha Allah. To nan dai duniya ta tabbatar cewa guluwin da suka yi a kansa, suka ce mai Sheikh al-Islami, kuma babu wani malami da ya tabbaci Sheikh al-Islami. Ba ma yadda malamin fiqh ba ne ko hadisi si ma tukuna bai da izini, ta yaya ya zama malamin Sheikh al-Islami?
Gaskiya ne.
Sai dai shegen Islam dai. Wannan shine. Sannan ya ce falam yatarjamahu ahad min al-mu'akhirin al-mashhurina fi qarni sani ashara.
Akramakallah.
Malamai babu daga cikin malamai magabata wanda suka shahara daga cikin karni 11 wanda suka rubuta shi daga cikin malaman fiqh, babu shi wallahi tallahi. In kuma akwai malami an yi shi a karni 12, ya rubuta a littafinsa daga cikin malaman fiqhu shahararru ko malaman hadisi Akwai Muhammad bin Abdul Wahhabi. To na ba da duka littattafai na a fito a faɗa. Duk littattafai na gaba ɗaya na ba da su. Akalla kuma ba za su gaza 1,500,000 ba a yanzu haka in kasa su a kasuwa. To kaga ɗan izala ya samu wannan yadda suke son kuɗin nan aka kalla, kuma gashi yanzu sun ƙara tsada ma a sayan dama da na yi.
Akramakallah.
Amma banda wanda na yi oda kwanan nan, wanda suke nan a library nake faɗa. Aka magalla.
Ai sun musu zo kenan.
Na ba su sati ɗaya su fito su bayar da shi, in ba su bayar ba kuma littafan suna nan, dama na san ba za su iya cewa saboda babu wallahi.
Akramakallah. Kenan dai ba wani malami mai tarjama ɗabaqatul fuqaha ko ɗabaqatul muhaddithin da ya taɓa kawo shi, ko a malaman larabci ma ba a kawo shi ba.
Babu, saboda ai abun ba da ka ba ne. Wannan dai abu biyu ɗin dai babu shi. Na san ya haddace Qur'ani, gaskiya ne, yayi haddan Qur'ani a gurin mahaifinsa.
Na'am, akramakallah.
Amma maganan fiqihu, maganan hadisi ƙarya ne, babu shi. To mutumin da ya to inda dan Qur'aniyun ne sai mu ce eh to shikenan, a Qur'aniyun ya kai.
Akramakallah. Malam Ibrahim Muhammad, ina gaisuwa. Kai, network ɗina yana bani problem wallahi. Network ɗina ya maƙe. Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum warahmatullah. Na'am. Wato to ƴan uwa a yi haƙuri, network ya ba malam matsala, insha Allahu yanzu zai dawo. Ga malam, ga wani Ibrahim Muhammad ya ce ina gaisuwa Saidi Ibrahim, ina gaisuwa Malam Ibrahim. Takwarana kenan. Ni ma ai sunana Ibrahim. Takwarana kenan. Ƴan uwa, abin da ya kamata mu fahimta mu kalla kuma mu fahimta a cikin wannan sha'ani da lamari ba abu ne na tada hankali da wani ko zage-zage ko waye ba, duk ba shi ba ne ba. Abu ne na wato a zo a bincika. Kai yanzu mai sauraro, yanzu ya kamata idan ka sani, ka san gaskiya aka faɗa, in kuma baka sani ba, to abin da zaka yi, zuwa zaka yi kai ma ka yi naka bincike ka tabbatar da wa'innan abubuwa da shi wannan malami yake faɗa, Malam Muhammad Awwal, haka ne ko ba haka ba. Idan haka ne, gaskiya ne, to kaga sai mutum ya duba ya wa kansa hukunci. Idan kuma kana ganin ba haka ba ne da gyara, to shikenan zaka iya zuwa. Har yanzu muna nan muna abun nan, mutum zai zo in an buɗe lambar waya sai ka kira. Idan ka kira sai ka ce kaza da kaza da kaza kai ba haka ba ne saboda kaza da kaza, ka ba da hujjojinka. Malam yana nan zai ji ka. Yawwa, in yana da wani abun da zai faɗa shi ma ya faɗa, idan kuma babu abin da zai faɗa shikenan. Gaskiya mu muke so mu fahimta mu gane haƙiƙanin yadda lamurruka suke. To amma wani abu na tada hankali sosai da sosai shine duk wani saɓani da za a yi da mutum ko wani abu, duk mai sauƙi ne in dai abin bai kai ga kafirtawa ko shirkantawa ba. Wani abu ne mai girma sosai da sosai a ce mutum ya kalli ɗan uwansa musulmi ya ce kafiri ko mushriki, alhalin ba shi da wani cikakkiyar shaida da zai tabbatar da cewa hakan ne. Wannan abu ya ƙazanta sosai da sosai, ya ƙazanta sosai da sosai. Saboda haka to ina ga kuma mutumin da zai kalli iyayen shi, mahaifan shi, ya musu wannan, mahaifan shi. Ai da akwai problem sosai. Ga malam na ga yana min magana ta WhatsApp, bara mu ji